Ya ce allazina takadu dinahum lahawan wa la'iban, su ne wadda suka riƙe addinin su shagala da wasa, ba su ɗauki addini ya taka kara ya karya ba. Ka ɗauki addini, Malam Muhammad, shine lamba ɗaya. Addini na gaba da abin da zaka ci, addini na gaba da abin da zaka sha, addini na gaba da numfashi da zaka sheƙa. A rayuwarka addinin ka zama shine lamba ɗaya, domin da shi za ka samu rayuwa ta har abada a gidan aljanna. Ya zama shi ne abu na farko. Allah ya ce to allazina takadu dinahum lahawan wa la'iban, su sun riki rayuwa addinin su a rayuwar duniya shiririta, sun riƙe shi abin wasa. Wa garrat humul hayatud duniya, rayuwar duniya sai ta ruɗe su. Domin dama target ɗin, malam, daga inda ka fara wasa da addini ko ka ɗauki addini ba da gaske ba, kai ba serious kake addini ba, to duniya ta nan za ta ɗauki kafanka. A nan take, duk inda ka ji wasa da addini za ka ji Allah yana maganan a nan duniya ta ɗauki kafan mutum. Jama'a mun fahimta? Kar ka yi wasa da addininka. Yawwa. Kar ka yi wasa da addininka. Kar ka yi wasa da addininka. Kar ka yi wasa da addininka. Kar ka yi wasa da addini. Ka riƙe addini da kyau. Fastamsik billazi uhiya ilaika.
بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika.
لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilaika, ka yi riko gam. Allah ce da abin da muka maka wahayi. Ka yi riko gagam. Allah ce da abin da muka maka wahayinsa, Alqur'ani da sunna. Innaka ala siratin mustaqim. Allah ce kana kan hanya madaidaiciya. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, ai sharfun laka wa liqaumika, shine kimar ka, shine kimar al'ummarka. Wa sawfa tusalun, da sannu kuma za a tambaye ku akan addinin ku. Kai riko da addininka. Allah ya ce allazina takadu dinahum lahawan wa la'iban, su ne suka riƙi addininsu wasa da shagala. Wa garrathumul hayatud duniya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Allah sai ya ce fal yawma nansahum, to a yau alkiyama Allah ce za mu mance da su, ma'ana za mu share su. Allah na mantuwa ne? Wa ma kana rabbuka nasiya. Allah ai bai mantuwa. To amma ko da a mu ma a uslubin mu ai mukan ce kamance da shi, kamance da shi, ai ba ka yi deleting ɗinsa a tunaninka ba ne, ma'ana ka share shi. Fal yawma nansakum, Allah ya ce a yau za mu share ku, za mu yi watsi da ku. To a lahira Allah ya ce ba ruwansa da kai, ina za ka samu ruwa? Ka dinga kallon kalmomin. A lahira Allah ya ce ba ruwansa da kai, ina za ka sa kanka? Fal yawma nansahum, Allah ya ce a yau za mu yi watsi da su, kama nasu liqa a yaumihim hadha, kamar yadda suka yi watsi da haɗuwa da wannan inin nasu na alkiyama. Kiyama bata dame su ba, kiyama bata dame su ba, bai sa ta a layin da ta dame shi ba, bata ɗaɗa shi ba. Allah ya ce to yadda ya yi watsi da haɗuwa da wannan rana ta alkiyama, Allah ya ce haka mu ma za mu yi watsi da su. Ka duba, ina jin suratul Jasiya, wakila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا.
wa ma'awakum an-nar wa ma lakum
ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
dhalikum bi annakum ittaqastum ayati llahi huzwan, sai ce wa garratkumul hayatud dunya.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا.
Allah ya ce wakila al-yawma nansakum, Allah ya ce za a ce mai 'yan wuta yau za mu mance da ku, za mu yi watsi da ku, kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda kuka yi watsi da wannan inin naku na alkiyama. Mun gane? Wa ma'awakumun nar, Allah ce makomarku wuta, wa malakum min nasirin, baku da wani mataimaki da zai taimake ku. Sai Allah ce zalikum bi annakum muttaqastum ayatin lahi Huzuwan. Kaji kuma sai ce wa garratkumul hayatud duniya. Allah ce haka ya faru da ku ne saboda kun riƙi ayoyin Allah abun isgili, sai rayuwar duniya ta ɗauki kafanku. Wato duniya takan iya shafa maka lafiya idan ta fahimci kana farki akan maganan addininka. Amma daga lokacin da ka kana game da maganar lahirarka, to ita kuma agun za ta shigo maka. A wata sura Allah yake cewa wa dharil ladhina takadu dinahum la'iban wa lahawan.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا.
To kaji agun ma Allah ya ce wa dharil ladhina takadu dinahum la'iban wa lahawan. Allah ya ce ka fita harkar su, ka yi watsi da su, wadda suka ɗauki addininsu abin wasa, shiririta, ba su ɗauke shi ya taka kara ya karya ba. Allah sai ce wa garratumul hayatud duniya, rayuwar duniya sai ta ruɗe su. Wato ka lura duk inda ka ji an yi maganan sake sakaci da addini, zaka ji agun Allah ke cewa duniya ta ruɗe mutum. Duniya ta ruɗe mutum. Lahira fa, kuɗin halal ma lissafinsa yana ɗagawa masu dukiya hankali, don naira da kwabo za a tambaye ka ta ina ka samu, ta ina ka kashe, balle wanda ya ɗebi biliyoyin haram. Yanzu wannan yana tuna haɗuwa da Allah? Yawwa. Muminai suna tuna lissafin hisabin dukiyarsu ta halal ma, suna tunanin yadda da su tsaya su kare ta a gaban Allah. To bare wadda ya je ya wawuro na haram. Jama'a mun fahimta? To duk inda ka ji sakaci, wasa da addini, to za ka ji agun rayuwar duniya take ɗaukan kafin mutum. To daga inda kuma rayuwar duniya ta ɗauki kafin mutum, halaka ta zo. Halakan nan tana zuwa, Allah kuma sai ya fita harkan mutum. Mun fahimta? Allah ya ce falyawma nansahum alladhina takadu dinahum lahawan wa la'iban wa garratuhum alhayatud dunya. Akwai wata addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa dunyaya allati fiha ma'ash wa akhirati allati fiha ma'adi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair wal mauta rahatan li min kulli shar. Yace ya Allah, ka kyautata mun addini na wadda shine garkuwan al'amari na duka. Ka ji abin da Annabi ya faɗa? Aslih li dini allazi huwa ismatu amri. Allah ka kyautata mun addini na, Allah ka taimake ni akan al'amarin addini na. Me yasa? Yace shine garkuwa na duniya da lahira. Daga inda aka yaye addini, wallahi baka da garkuwa. Addini shine komai. Saboda kar ka ɗauki addininka wasa, kar ka ɗauki addininka da shiririta. Duk abu in ana maganan addini ne, to da gaske ake yi. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazal. Duk abu in ana maganan addini da gaske ake yi. Ka ɗauki addininka da gaske, kar ka yi wasa da addininka, kar ka yi wasa da addininka.